Kallon da muke muna jira mu ga hannunku mai albarka kun ɗauka kun san kama mana shi a wajen subscribing, kanan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode, ku tura zuwa gaba, hakan yana sa mu nishaɗi. Mun gode da kulawa, 'Yan Bari Bari TV naku ne.
'Yan ta'adda wanda suke tsakanin Nijar da Najeriya sun yi ƙoƙarin rantsewa da Ƙur'ani akan cewar ba za su ƙara irin wannan ayyuki na lala ba, sun riga sun gane ƙuransu. To kuma gwamnati na Nijar da Najeriya sun yi ƙoƙarin sun amince da wannan rantsuwa nasu. An ba su kayayyaki iri guda sun sa, an ba su rawani domin a ɓadda kama, saboda wasu, saboda idan suka gane fuskokinsu ba za su taɓa yadda da su ba. An ce wanda kuma maciji ya sare, idan ya ga raga ko kuma keso, hakan yana sa jikinsa yana karkarwa. Saboda hakan gwamnatoci suka sa musu wannan rawani saboda su ɓadda kama. Sai ku sha shayi da shi a teburi guda, ba za ka gane su ne suka yi kidnapping ba a da. To hakan ya sa kuma wani rufin asiri ne gare su. To Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah sa hakan shine farko kuma shine ƙarfe a cikin wannan ta'addanci da ake yi. To shin gwamnati da ta yafe musu, ainihin kuma sauran mutane wanda suke da yan uwa da amannan arziki wanda aka harbe ko aka kakkama, to su kuma yafiyarsu ta wace hanya ce za ta kai ga ainihin wayannan mutane wanda suka tuba? Dan Bari Bari TV, jinjina ta musamman zuwa gare ku.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tisful Nijar. Ga image ne yanzu da aka turo mani daga banki, yadda aka yi sabga ta mutanen da ke ɗauke da makamai, suka tuba suka aje makamansu, wanda ke haraka fashi da makami ko masu ɗauke da bindigogi tsakanin Bangi da Sokoto, tsakanin yankuna dai wa'annan wanda ke iyaka da Najeriya, wanda suke 'yan Nijar wanda suka shiga cikin wa'ancan kungiyoyi na gurɓatattu wanda ke Najeriya, sun tuba sun aje ma bindigoginsu, kusan kimanin ɗaruruwan mutane. Ga suna inda aka sa musu kaya iri ɗaya, kannan kuma aka sa musu rawani, kowa da rawanin shi domin ɓadda kama. Yanzu aka turo mini dai wannan image. Wannan mutane sun tuba kuma sun yi rantsuwa da Alkur'ani ba za su sake komawa ba cikin wannan aikin lala wanda ke sa uwayensu, ƙannansu, magajiyansu rashin kwana, jini kan akai a kai ma wancan gari hari, a gobe a kai ma wancan gari hari, jibi a kai ma wancan hari a kwashe mai dabbobi, jibi a kai wancan gari hari a sace mutane. Sun tuba. Lalle an yi sabga, sabga da ta samu halartar gwamnan jihar Tawa Isa Musa da masu hannu da shuni da kuma hukumomi na bariki da na gargajiya da sarakunan gargajiya. Wannan image sarkin kaya na Gobir shi ya turo mini shi yanzu. Ya lalle yanzu ya turo mini shi, sarkin kaya na Gobir. Sabga an kammala ta, kuma wa'annan mutane da suka aje makamai duka za a ci gaba da tsare su da ba su kariya da kuma koya musu ayyuka daban-daban na abin da ya shafi ayyuka na dogaro da kai, ma'ana ayyuka dai daban-daban. Lalle sun tuba sun aje, muna fatan kuma Allah subhanahu wata'ala ya ƙara tsarewa, Allah sa wasu wanda ba su zo ba suka aje su ma su zo su aje domin su ba da gudunmuwarsu wajen zaman lahiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu, bisa ƙudurin da shugaban ƙasa shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya ɗauka.
A kallon da muke muna jira mu ga hannunku mai albarka kun ɗauka kun san kama mana shi a wajen subscribing, kanan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode, ku tura zuwa gaba, hakan yana sa mu nishaɗi. Mun gode da kulawa, 'Yan Bari Bari TV naku ne.